Wato jama'a, tun da nake a rayuwata, ko na ce tun da nake a Najeriya, ban taɓa ganin malami mai kishin talaka, mai kishin al'umman Arewa ba irin wannan bawan Allah. Don Allah ka tsaya ka saurari lafazuzzuka masu kwantar da hankali na natsuwa daga bakin wannan bawan Allah. Wannan malamin, tsakanina da Allah, da a ce malamai duk za su zama kamar irin wannan bawan Allah, wallahi da mun samu sauƙi. Domin mutumin yana da kishin matasa, yana da tausayin matasa. Ku dai tsaya ku saurara daga bakin shi, ku ji maganganun da zai na hankali da na natsuwa. Ku saurara ku ji.
Wannan zanga-zanga, ni da ra'ayina ne, sai in ce wa matasa, sannunku, muna godiya. Tsoratarwan zanga-zanga kaɗai da kuka yi ya sa an sami abubuwan da duk wa'azin malamai, duk nasihan masu nasiha, duk opposition ɗin 'yan opposition a tsawon shekara ɗaya ba a sami wannan abin ba. Daga tsoratarwanku kawai an yi abubuwa waɗanda alhamdulillahi ci gaba ne ƙwarai ga ƙasa idan waɗannan abubuwan suka ci gaba. Ko muna fatan a ƙara ginawa a kai. To ya kamata ɗan adam ya san yaushe zai ciza, yaushe zai busa. Tunda kun tsoratar kawai an yi wannan, to kuma shiga zanga-zanga babu tsararren tsarin jagoranci daga wanda za su shugabanta, ga manufofi, ga haka makamantan wannan, da irin ƙasar mu ta yau wanda akwai wanda suna laɓe cikin duhu suna jiran dama su hargitsa komai, kuma kowa ya san haka.
Jama'a, ku ji fa, ku ji maganganun A ce duka malamai za su zama irin wannan bawan Allah, wallahi wallahi da mun samu sauƙi.
Da sai su ce shikenan yanzu
Domin ni dai mutumin nan, ni dai ban san ko ni kaɗai ba ne, ni dai mutumin nan ya yi man.
mun ba ku wata kaza ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza.
Saboda duk lafazin da za ka ji ya fito daga bakin shi na kishin talaka ne da ƙaunar.
Ko sai su ɗan ba da lokaci.